Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa 'yan uwa masu sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi. Yau ma mai kowa mai komai ya nufa ga mu da wani sabon bidiyon. Ko kun san matan da suke cikin fargaba da tunani da kuma tsoron za a iya musu kishi a kowane lokaci? To matan da suka fi kowa wannan shiga wannan hali, yau za mu lissafo muku su. Sannan mu da ba haka, barkamu da sake saduwa. Kamar yadda muka gaya muku a farkon gabatarwa na wannan bidiyo, yau bidiyon namu zai magana ne akan mata wanda suka fi fuskantar barazana da zama cikin zulumi da tunani da tsoron kowane lokaci kishiya za ta iya zuwa. Kamar yadda muka riga muka sani, kowace ƴa mace tana ƙin kishiya, ba wata ƴa mace take son kishiya. To amma ta zama dole ga wadda aka yi wa, dole ta yi haƙuri da ita. To amma a cikin matan ma akwai waɗanda suka fi zama vulnerable, wato akwai waɗanda suka fi zama cikin ko da yaushe suna fargaba kuma suke tunanin kishiya za ta iya zo musu a kowane lokaci, duba da yanayi na mazajen nasu. To ku biyo mu a hankali, za mu zayyano muku irin wannan mazajen. Mace ta farko ita ce wato matar kyakkyawan namiji. Matar kyakkyawan namiji a koda yaushe wato tana cikin tunani da fargaba cewa lalle zai iya mata kishiya duk irin yadda suke soyayya. Domin me? Domin kyakkyawan namiji ko bai gani ya ce yana so ba, mace za ta gan shi ta ce tana so, ko ta liƙe masa, ta ma yi duk yadda za ta yi sai ta aure shi. To irin wannan hali ko kuma irin wannan siffa ko kuma irin baiwar da Allah ya mijin mace, matar kyakkyawan namiji, to kullum za ta kasance ba ta cikin wato nutsuwa, ba ta wato sake da mijinta. Ko da yaushe zai fita, tunaninta da addu'arta kada wata ta gan shi ta ce tana so ta liƙe masa. Sai mace ta biyu, wato ita ce matar mai kuɗi. A kamar da muka riga muka sani, shi kuɗi wani sinadari ne na zaman rayuwar duniya na kuma jin daɗi. Idan kana da kuɗi a rayuwar nan, to kana da komai a yadda komai yake gudana, domin rayuwarka za ta zama cikin jin daɗi da kowa zai dinga sha'awarka. To idan aka ce mutum mai hali ne, mai kuɗi ne, za ka ga matarsa idan yana da guda ɗaya, za ka ga ko da yaushe tana nan nan da mijinta, tana tunani ko tana tsoron kada ya mata kishiya, domin su ma matan sukan auri mutum domin kuɗinsa. To kullum za ta dinga tunanin kishiya za ta iya zuwa mata kowane lokaci. Kuma idan kana da kuɗi, maza da yawa ba za su ji tsoro ko fargaba yin wato mace fiye da ɗaya ba. Sai mace ta uku, wato mace ta uku ita ce matar wato shahararre. Shahararre mutum ya danganta ko da ɗan wasan kwaikwayo ne, ko da ɗan wasa ko mawaƙi, wani dai shahararre wanda duniya take son ta gani, wanda yake tashi yake a wato a sharafinsa a wannan lokaci, a wannan zamani. To za ka ga yana da farin jini na musamman da zai sa wato matarsa ta kasa samun nutsuwa saboda matan da suke za su dinga bibiyan mijinta ko za su so ya aure su. Kuma shi kansa in aka ce ka shahara, zai wuya ka ga mutum wato a Allah bai sa ya samu wadda zai ce yana so ba shi ma. To wannan dalili zai sa matar shahararren mutum, wato mai mata ɗaya, kullum ta kasance cikin tunani da zulumin a kishiya za ta iya zuwa mata a kowane lokaci. Sai wato mace ta huɗu. Mace ta huɗu ita ce a matar mutum mai ilimi. In aka ce mutum shahararren mai ilimi ne, to za ka ga yana da farin jini na musamman a wajen al'umma. Kuma farin jinin a cikin aka ce a wajen al'umma ya haɗa da kowanne. To a wannan lokaci in aka ce kana da ilimi, to matarka za ta kasance cikin tunanin cewa a wata za ta ganka ta ce tana so a kawo mata ita cikin gida. To wannan ma zai kasance tana cikin tunani da zulumin cewa za a iya mata kishiya kowane lokaci, domin mijinta yana da wata baiwa ta musamman ta ilimi, wanda ko da a cikin ɗalibansa ne wata za ta ce tana son malam. Sai a wato mace ta shida kenan, a ita ce wato sai mace ta gaba, wato matar wato shahararrun ɗan matan shahararrun 'yan wasa. In aka ce yau kai shahararren ɗan wasa ne, ko na ƙwallo ko na wani dai harkar wasa ta motsa jiki, ka yi fice, za ka ga wato ba a garinku ba ma, a ko ina ana son a ganka, ana marar ganinka. To za ka zama kana da farin jini a wajen mata ma, da haka kowace za ta so a ce ka zama mijinta. To wannan zai sa ta gida ta dinga tunani ko da yaushe, tana tunanin cewa za a iya mata kishiya. Wannan yana sa matan irin waɗannan mutane a su kasa samun nutsuwa da samun nutsuwa cewa a su kaɗai za su dawwama a gidan mazajensu. Sai wato mace ta gaba ita ce matar shahararren ɗan siyasa. Shahararren ɗan siyasa Wato saboda wato irin matsayin da Allah ya ba su na ikon mulki ko wata faɗa ko ƙarfin faɗa a ji, shi ma wannan yana ɗamfare a jikinsu na farin jini na musamman wanda mata sukan so a ce yau ga wani shahararre ko gwani nasu ne. Don haka matan waje za su dinga rabubinsu. To ka gani gida kuwa dole hankali ya tashi, su kasa samun nutsuwa in aka ce su kaɗai ne a gida. Kullum za su dinga tunanin wata za ta iya zuwa a matsayin matar mai. To waɗanne mata ne kuke tunanin suke da tsoro da fargabar kan mazajen su su yi musu kishiya bayan waɗanda muka lissafo? To ku ba mu naku ra'ayin mu gani, rubuta mana. Masu kallo da sauraro, nan muka kawo muku ɗan takaitaccen bidiyon nan wanda ya bayyana mana irin wato matan da suka fi zama cikin tsoro da tunanin za a yi musu kishiya kamar yadda muka zayyano muku. Allah Ubangiji ya sa mu dace.